Wani labari da ke ɗaukar hankali a jihar Benue da ma Najeriya baki ɗaya, inda Majalisar Sarautun Gargajiya ta Idoma ta soke sarautar da aka ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Majalisar Sarautun Gargajiya ta Idoma ta ɗauki mataki mai girma kan sarautar da aka sanar an ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A ranar 6 ga watan Satumbar 2025, an gudanar da bikin gargajiya na Yam a garin Oju, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu sarauta, wanda sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya karɓa a madadinsa. Wannan babban al'amari ya jawo hankulan jama'a, musamman al'ummar jihar Idoma. Sai dai bayan kwana 3 kacal majalisar ta fito fili inda ta bayyana cewa wannan muƙami da aka ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da inganci. A cewarta, tun ranar 2 ga Satumba, babban mai sarauta Ochi Ido Dr. Ilague Odogbo John ya riga ya fitar da sanarwar dakatar da bayar da kowace irin sarauta har sai ya bayar da izini shi da kansa. Saboda haka duk sarautun da aka bayar daga wannan rana, ciki har da ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, an soke su gaba ɗaya. Majalisar ta bayyana cewa irin waɗannan muƙamai ba su da wata alfarma ta doka ko gargajiya. Haka kuma ta jaddada cewa ita ce kaɗai ke da ikon bayar da kowane irin sarauta, tare da gargaɗin duk wanda ya yi gaban kansa ya kauce wannan al'amari ko doka. Inda masu sharhi suka bayyana wannan a matsayin kariya ga mutuncin al'adar Idoma. Hakan kuma yana ƙara tabbatar da cewa ba za a juya sarautun gargajiya zuwa siyasa ko son zuciya ba. Tambayar shi ne, shin ya dace a dinga shigar da sarauta cikin siyasa, ko kuwa ya kamata a bar ta a matsayin tsarkakakkiyar al'ada da gado wanda ba za a iya gurɓata ta ba? Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kan tashar mu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Bye bye.